Ku danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ana ci gaba da gudanar da shagalin sallah, haka zalika ana yin ƙoƙari wajen ganin cewa an ɗauko wankan sallar kowane jarumi ko kuma jaruma na cikin masana'antar Kannywood, ta inda aka sa wata gasa kuma ake so a fitar a yi zaɓen fitar da gwani a dangane da jaruman masana'antar Kannywood ɗin. Kamar yanayin yadda kuke gani kuma kuka saba gani ko da yaushe, lallai babu shakka mutane da dama suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun burge mutane, musamman ma kuwa al'ummar da ke cikin masana'antar Kannywood. Kullum burin su ta ya za a su burge al'umma, saboda al'ummar su ne nan ƙarfin gwiwar su. Ma'ana dai su sai da al'umma, idan dai har ba al'umma to babu wani abu da zai su ƙara yi a doron ƙasa. Duba da yanayin yadda suke alfahari da masoyansu kamar yadda su ma masoyan nasu suke alfahari da su. A wannan lokaci sai muka ɗauko wankan sallan manyan jaruman Kannywood guda uku, da Momee Gombe da kuma ita kanta yar uwar abokiyar sana'ar tata wato Khadija Mai Numfashi da kuma jaruma Maryam Yahaya. Yayin da muka ga wankan sallar nasu sun ci ado sun cancare, sai dai mutane kuma suna biyo su da waɗansu irin maganganu waɗanda ake ganin cewa ba su dace ba kuma ba su daidai da mutane su riƙa ambata su kuma da furta su a lokaci zuwa lokaci ba. Duba da yanayin yadda jaruman suka kasance masu nishaɗantar da mutane, babu shakka idan an jefe su da wannan kalma, hakikanin gaskiya an ci masu zarafi kuma an ci masu mutunci. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin me ake cewa akan waɗannan jarumai na masana'antar Kannywood ɗin, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku labaran. Hakika mutane suna jifan waɗannan manyan jaruman masana'antar Kannywood ɗin da maganganu iri-iri waɗanda suke ganin cewa sun dace da su fito daga bakunansu. Ko ba tun yanzu ba, an daɗe ana yin waɗannan raɗe-raɗi da kuma waɗannan maganganu musamman akan waɗannan jarumai na masana'antar Kannywood, duba da yanayin yadda ba sa ragawa kansu idan magana ta taso ko abu sa tsakaninsu ne zaka ji sun fito suna faɗan maganganu kuma suna yada maganganu, musamman su haɗo su da ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood ɗin da ake alfahari da su a duniya kenan, musamman jaruman mata. Dama suna da yawan gori mata ga al'umma, musamman yanayin yadda aka ce kuma duk masana'antar Kannywood ɗin kusan mata ne yanzu haka. Yanayin yadda kowace take ƙoƙari ta ga tafi burgewa kuma take ƙoƙari ta ga tafi yawan masoya, to kaga dole za a samu kishi a tsakani kenan. To wannan kishin shine yakan sa wani lokutan suke fitowa suna ciwa junansu mutunci, kaji suna yi wa junansu gorin abin da kai baka san da shi ba, mai kallon su da kuma sauraron su ne yau da kullum. Sai dai idan ta ɗauro da irin wannan gorin za ka ga ka sani, sannan kai kuma ka bazama neman labari na gaskiya akan wannan abin da wance ta ce da wance, shin gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba. To a daga bisani watakil ka gane gaskiya akan abin da yake faruwa idan ka samu majiya mai tushe kuma mai ƙarfi wacce kuma ba ta yaɗa ƙarya. Hakikanin gaskiya jaruman masana'antar Kannywood an sha ganin wasu abubuwa a tattare da su, sai dai babu wanda hankalinsa ya kai gaci sai da Aisha Humaira, ɗaya daga cikin jaruman na masana'antar Kannywood, ta fito ta magana akan abin da yake faruwa din. Sannan mutane da dama hankalinsu ya kai kai waɗanda har yau har gobe ba su yadda Aisha Humaira ba sharri take waɗansu matan na daga cikin masana'antar Kannywood ba, da kuma matan da suke na gari kenan. Lalle babu shakka ta yi magana akan ciko yayin da akan wannan kwalliya ta sallah aka ta fitowa ana ɗora hoton waɗannan manyan jarumai guda uku kamar yadda na lissafo muku da kuma sauransu ma. Ana nuna su ana cewa wannan kwalliyar sallan ma ba za ku raga mata ba sai kun yi mata ciko. To hakika ciko ba naku ba ne. Duba da yanayin ranar sallah akan inganta ta, idan har kun ce a ranar sallah ma sai kun wa Allah laifi ne, to Allah fa alimul gaibu ne, yana kallon ku a dukkanin inda yake. Haka zalika duk wani abu da ka san za ka yi domin ka burge wani, idan ka san Allah baya so bai kamata ka yi ba. A matsayin mu na masoyan ku ba sai kun yi ciko za ku burge mu ba. Wayannan maganganu lalle babu shakka suna yin tasiri yanzu haka a zuciyoyin jaruman, sai dai kawai suna halin ko kula da yake ita rayuwa an san cewa duk iya yadda ka kai sai ka gamu da ƙalubale a cikinta. To Ubangiji Allah ka sa mu dace. Masu mu ne da kullun, shin wani abu ne a bakin ku, me za ku iya cewa dangane da wannan lamari da yake faruwa yanzu haka?